Barka da zuwa Hausa Magic TV, sai dai kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za ka kasance da sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kana barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha ta mai suna Hausa Magic TV. Tashar da kan zagaya lungu da saƙo domin kawo muku labarai na gida da ma duniya baki ɗaya. Sai dai kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. 'Yan bindiga sun yi awon gaba da mutane 11 da ke filin jirgin saman Kaduna. Rahotanni daga Kaduna a Najeriya sun ce 'yan bindiga sun kutsa kai sashen gidajen ma'aikata filin jirgin saman jihar, inda suka sace mutane aƙalla 11, ciki har da iyali guda shida tare da matar aure da 'ya'yanta guda biyu. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewar 'yan bindigar sun sace mutanen ne da misalin ƙarfe 12 na daren ranar Juma'a wayewar garin Asabar. Yayin zantawa da manema labarai da wani injiniya ya ce da fari 'yan bindigar sun so su sace dukkanin ma'aikatan da ke zaune a sashen ma'aikata na filin jirgin ne, amma haƙarsu bai cimma ruwa ba saboda ɗauki da jami'an tsaro suka kawo masu. Waɗanda suka shaida aukuwar lamarin sun ce an shafe tsawon lokaci ana musayar wuta tsakanin jami'an tsaro da 'yan bindigar kafin daga bisani suka tsere. Kaduna na daga cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da hare-haren 'yan bindiga, baya ga Katsina, Zamfara, Sokoto da kuma jihar Neja. Sai dai kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za ka kasance.